Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Kowace ranar 21 ga watan Satumba rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar zaman lafiya ta duniya domin nuna mahimmancinsa a zamantakewar ɗan Adam. A shekarar 1981 aka samar da wannan ranar, amma sai a shekarar 1982 aka fara gudanar da bikinta, kuma taken bikin na bana shine samar da yanayi da zai tabbatar da zaman lafiya. A irin wannan rana dai ƙasashen duniya da ƙungiyoyi gami da rundunonin soji kan mai da hankali wurin gudanar da tarurrukan nuna mahimmancin zaman lafiya tare da ƙauracewa yaƙi ko tada husuma. Dangane da wannan rana, shirin Rayuwata ya yi duba a kan irin rawar da mata ke takawa a duniya domin samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Dr. Zainab Buba Galadima, 'yar gwagwarmaya daga Najeriya, sai kuma Muktar Abubakar Mai Hali, ƙwararre a fannin dabarun wanzar da zaman lafiya daga arewacin Najeriya. Amma kafin nan, ga rahoton da wakilinmu daga jihar Neja Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana a kai.
Rayuwata.
Mata dai na taka muhimmiyar rawa a wurare da dama, musamman a fannin da ya shafi ci gaban al'umma. Ta fuskar tsaro da samar da zaman lafiya ma, masana sun bayyana su a matsayin waɗanda ke da gudunmawar da suke bayarwa. Dr. Nafisa Abubakar Zaki, wadda 'yar gwagwarmaya ce daga arewacin Najeriya, ta bayyana wasu daga cikin hanyoyin da mata ke taka rawa wurin wanzar da zaman lafiya.
Yanzu misali, akwai ire-irenmu masu ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, sannan kuma akwai mata waɗanda su ke shiga gaba wurin wato a tattauna a samu fahimtar juna, ko dai tsakanin ma'aurata ko tsakanin al'umma daban-daban.
Ita ma 'yar gwagwarmayar kare haƙƙin mata Hannatu Suleiman Abba ta ce zaman gida da aka san mata da shi ma wata hanya ce da suke taimakawa tsaro.
To suna ganin mai shige da fice, suna ganin kamar motsi da sauransu fiye da ma maza. Saboda wasu unguwannin ko kuma wasu al'ummar mazan sun fita, matan su suke zaune, su ne kamar suke surveying din duk wani abu da yake wannan ɓangaren.
To ko su ma maza na ganin irin rawa da mata ke takawa a wannan fannin? Nafi'u Abdullahi cewa ya yi.
Tabbas mata suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da zaman lafiya, musamman haƙurin da suke yi a gidajen mazajensu duk da wannan halin da ake ciki na tsadar rayuwa.
Ƙwararru a fannin wanzar da zaman lafiya irin Abubakar Mai Lato na ganin zai kyautu idan mahukunta suka dubi irin wannan ƙoƙari da mata ke yi wurin wanzar da zaman lafiya.
Rashin aikin yi, sana'a, talauci, wanda duk wannan ƙalubale ne wanda yake addabar musamman iyaye mata, wanda dole sai sun samu wannan taimakon sannan za su iya samun nutsuwa, sannan za su iya aiwatar da abin da ya kamata a ce sun aiwatar a cikin al'umma.
Albarkacin wannan rana ta zaman lafiya ta duniya, Murjanatu Hassan Diri, wadda take mazauniya yankin Zuru da ke fama da matsalar tsaro a jihar Kebbi, ta yi kira ga gwamnati kan cewa
Ta ƙara inganta tsaro, saboda har yanzu akwai wurare da suke ɗan fama da matsalar tsaro gaskiya. Zan iya ba da misali inda nake kenan, akwai inda ma har sun gudo saboda me wannan mutanen bandits ɗin sun shigo.
Ana ganin idan mahukuntan suka ci gaba da janyo mata cikin lamuran ba da shawarwari tare da aiki da shawarar da za su bayar a wannan fanni, zai taimaka wurin warware matsaloli da dama.
RFI.
An gaishe da Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu sai zantawarsa da Dr. Zainab Buba Galadima, 'yar gwagwarmaya a tarayyar Najeriya.
Mata suna da hannu sosai a cikin lamarin zaman lafiya, samar da zaman lafiya.
And also from academia, involving in research and wisdom.
Za su iya, idan ma akwai matan da idan ɗansu ya fi ƙarfin su ma, za su iya kai ƙaran su wurin hukuma saboda ba ta so ta yi abin kunya.
Whenever I engage in this kind of discussion, I not interested in becoming just a person.
Amma kina ganin society, wato al'umma, na ba mu mata haƙƙinsu wurin su ma su a dama da su wurin samar da zaman lafiya, ma'ana wurin ɗaukan shawarwari da ma wasu abubuwa daga wurinsu?
We either constructive or deconstructive I am more interested in becoming problem solver.
Gaskiya ba a yi.
I am not analytical thinking, complex problem solving, emotional
Kina mace, ba ko da yaushe ba ne ake barin ki a ji muryanki. Saboda haka yanzu an zo gaban da Dole sai an neme mu, sai an zauna da mu, saboda mu ma muna da gudumawa. Ai dan mu Allah ya yi mu mata, ba wai dan ilimin mu ko capacity din mu bai kai na namiji ba, a'a. Allah ya yi mu ne muna ƙarƙashin su, amma kuma muna da gudumawan da za mu ba da. Saboda haka ya kamata a ɗauko mata. To kaga idan ɗa ya fara fanɗarewa misali, kaga uwa ita ce kusa da shi. Dama tarbiyyanta is very important. To idan ɗa ya fara fanɗarewa, uwa ce number one wanda za ta kwaɓe shi. Ko kuma za ka ga idan ko yaya ne yaro ya fanɗare, wata ran ya fi jin magana uwar shi akan na uban shi. So ko wa'innan ko tarzoma da ake tadawa a cikin anguwa, idan uwa ta yi maɗa faɗa ko ta ce in dai ni na haife ka kar kai kaza, za ka ga an samu sauƙi. Ko da addu'a ta yi, ai addu'an uwa bai faɗa ƙasa. Saboda haka mata da idan ba a haka, gaba ɗaya al'umman ta riga ta lallace. Yanzu dole fa sai an haɗa hannu da mata da manya da waye duka, kowa sai an haɗa hannu.
Daga ƙarshe, wani kira zaki ga mata 'yan uwanki domin tabbatar da zaman lafiya?
Na fari shine mata suna gani kamar ba su kai ba, sun kai. Mata sun fi mazan nan amana, mun riga mun sani ko ta hanyar zaɓe. Amma kuma mu dinga kwaɓan 'ya'yanmu da yadda kuma za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ya kamata mu yi da tsoron Allah. Kuma sai mijin nan ya bata ƙarfin gwiwa, in bai bata, in ya tausasa ta, ya musguna mata, babu yadda za a yi ta samu ƙarfi. To yanzu ya kamata mu tashi tsaye.
Ina za mu je mu fake? Rayuwa ta yi tsada ga talaka bai da ikon noma. An bi ana ta yanka mu kamar kaji. Ina za mu je mu fake? Rayuwa ta yi tsada ga talaka bai da ikon noma. An bi ana ta sace mu kamar kaji. Taimako muke nema, gwamnati ta zo ta taimake mu, ta sa a daina yanka mu da karkari a da
Ta waƙar zaman lafiya muke fata kenan kuka saurara, da fatan Allah ya dawamar da zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai tattaunawar shirin Rayuwata da Muktar Abubakar Mai Hali, ƙwararre a fannin dabarun wanzar da zaman lafiya da ke arewacin Najeriya.
Na farko, mata za su iya bayar da gagarumar gudunmawa wajen samar da zaman lafiya a matakin farko wanda ya shafi ita karan kanta ne macen. A mataki na biyu shine matakin abin da ya shafi cikin gida da iyalanta. Sannan kuma a mataki na uku, mata za su iya bayar da gagarumar gudunmawa wajen samar da zaman lafiya da kuma ɗorewar zaman lafiyar. A mataki na uku shine abin da ya shafi al'umma.
Shin menene wannan gudunmawa da su matan za su iya bayarwa a matakin ƙashin kai da matakin al'umma da kuma ɗayan matakin da ka ce?
Mataki na farko shine matakin da ita kanta macen za ta fahimci cewa ita agent ce wajen samar da zaman lafiya. Wannan matakin yana da matuƙar muhimmanci saboda da yawa daga cikin irin matan da muke da su a irin al'umma tamu ba su fahimci akwai gudunmawar da za su iya badawa wadda har za a iya gina zaman lafiya ɓangarorin zamantakewa na cikin gida da ɓangaren abin da ya shafi al'umma ba. Mataki na biyu shine matakin da za ta iya bayar da gudunmawa a cikin gidanta na abin da ya shafi tarbiyya da ilmantar da iyalan cikin gidanta. Mataki na gaba kuma a nan ne muke da abin da ake kira sustainable peace, wato shine irin gudunmawar da mace za ta iya badawa a al'ummance gabaki ɗaya.
To domin ba da wannan gudunmawa, kana ganin matan suna buƙatar goyon baya?
Eh, a matakai guda biyu dole ne sai sun samu gudunmawa daga waɗanda suka share responsibility da su, misali a cikin gida. A mataki na al'umma shi ma dole ne kafin gudunmawar da za su ba da ya tasiri. Amma a mataki na farko wanda shine ya shafi ita macen a karan kanta kaɗai, wannan ko da za ta nemi goyon baya, tasirin neman gudunmawa daga al'umma ko daga sauran iyalan gida bai kai wannan ba.
Hira kenan tsakanin Ismail Karatu Abdullahi da Muktar Abubakar Mai Hali, ƙwararre a fannin dabarun wanzar da zaman lafiya daga arewacin Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Gare ku masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Neja, Ismail Karatu Abdullahi, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.